Wala Hafiz, kai ma ka ɗan ruɗu da wannan surutan da mutane suke kenan. Mutane ba su sani ba ne, shi sunayen Larabawa, ko in ce suna gaba ɗaya, kowane ƙabila da yadda suke yin sunansu. Kuma yanzu kamar mu ne idan aka je wata ƙasashen musulmi aka riƙa cewa akwai ba wani Balarabe, akwai wani ɗan Juma, akwai wani Audi, akwai wani Jatau, duk zaka ga su ma suna dariyan sunayen. Musamman kuma su waɗannan ma mafi yawa zaka iske nisba ne zuwa ga garuruwansu. Da Larabci akan danganta mutum garinsu, kamar yadda kai ma ka san ka da Koza. To misali da a Larabci ne Alkozawi za a ce maka. To da aka je aka ce Alkozawi, ko sai mutane su ta dariya suna ce wani suna daban. Yanzu duk waɗannan sunan da ya faɗa ai akwai su. Yanzu misali da ya fara da Sheikh Ahmad Al-Madawi, a nan Al-Madawi ana nufin shi Sheikh Ahmad ɗin ɗan wani gari da ake cewa Aina Madi ne. Aina Madi gari ne a ƙasar Algeria, nan ne inda aka fi Shehu Tijjani. To duk ɗan garin a Larabci Madawi ake ce masa, ko Almadawi ko Almadawi, haka ake ce Aina Madi, sai a ce Almadawi ko Almadawi. Duk wanda ya san wannan da ya ji an ce Almadawi ya san ana nufin wani ɗan garin Aina Madi. Suna na biyu da ya faɗa a Sheikh Ahmad At-Talili Attagazuti. To shi Talili sunan wani abu ne da mutanen ƙasar Tunisia suke sana'a ce ta wani irin wani abun wuya da ake yi da gold, sunan shi Talila Tunisia. To me irin wannan sana'ar, wanda yake da alaka da wannan sana'ar, sai a ce masa At-Talili, ma'ana wanda sana'an shi shine ko yin wannan abun wuya din na gwal ko kuma sayar da shi. Larabawa suna danganta mutum zuwa ga sana'ar shi. Sana'an mutum sai a ce wani wani alwarraq. Kaga alwarraq ai sunan sana'an shi ne misali. To haka at-Talili an danganta shi ne zuwa ga sana'an shi ta sayar da irin wannan ko kuma yin irin wannan abun wuyan. Kayan ado ne na irin na al'adun mutanen Tunis. Attagazuti kuma nisba ne zuwa ga garin Tagazuta, sunan gari ne a Morocco. Yana nan a ƙarƙashin jihar Agadir, nan kudancin ƙasar Morocco. Tagazuta sunan garin, Tagazuta gari ne, ɗan ƙauye ne wanda a census ɗin ma 2014 da aka yi, an ce mutanen garin, duk mutanen ƙauyen ba su wuce mutum 5,220 ba. Wani ɗan ƙauye ne, 5,260, sorry, a census da aka yi na 2014. Gari ne Tagazuta. Da haka idan ana danganta mutum zuwa garin da Larabci sai a ce a Tagazuti. Wai da kaji wannan an san ana nufin wannan mutumin ɗan garin Tagazuta ne. Tagazuta kawai na faɗa wani ƙauye ne a yankin Agadir a kudancin ƙasar Morocco. Wannan kuma da ya ce Alhaji Ahmad Jarbidu a Ɗanji, shi a Ɗanji ɗin nan nisba ne zuwa ga garin Ɗanja, Tanja, sanannen gari shahararre wanda ƙasashen duniya, mutane daga duniya suna tahowa su zo Ɗanja saboda yawon buɗe ido. Yana kan iyaka tsakanin Morocco da Spain. Shine kogin Mediterranean Sea da ya shiga tsakanin Morocco da Spain. Tsakanin Tanja bakin gaɓar ruwa, in ka hau kwale-kwale kilomita 16 za ka yi, shikenan ka shiga Spain, Tanja. To duk ɗan garin shi ake cewa a Tanji. Wannan Tanja ɗin da Turanci ne suke faɗa, amma a Ɗanji saboda sunan garin Ɗanja. Ɗanja kamar a nan Katsina ne, in aka ce Ɗanja, to duk ɗan garin Ɗanja in za a faɗe shi Larabci sai a ce a Ɗanji. Wato da kaji a Najeriya in an ce a Ɗanji ana nufin wani mutumin garin Ɗanja ne, Ɗanja ta jihar Katsina. To can ma akwai Ɗanja, ban san ba ko ta can ce suka ɗauko suka sanya a nan Ɗanja. Na yawo a Maroko kuma Allah dai bai kaddara in je ba, amma tana cikin garuruwan da na yi niyyar damun kuma banda COVID-19 damun kuma da sai na je Tanja. To Tanja sunan gari ne, don haka aka ce a Ɗanji ana nufin ɗan garin Tanja ne. Shi kuma Aljarbidu da ya ce Ahmadu Jarbid a Ɗanji, Jarbid Larabawa suna ambatan 'ya'yansu da Jarbid. Akwai shahararrun mutane a wannan rayuwar da ake basu mutu ba, su ma sunansu Jarbid. Misali akwai wani da ake cewa a Dr. Muhammadu Jarbid, wanda shi ne kamar shugaban Faculty of Specific Education a ƙasar Masar, a wani gari da ake cewa Daman Hura. Akwai wata jami'a a Daman Hura. Daman Hura sunan gari. Yanzu in aka ce maka a Daman Huri sai mutane su yi dariya, amma Daman Hur sunan gari ne, ɗan garin sai a ce masa Daman Huri.
To Damanhur sunan gari ne, akwai jami'a a garin. To akwai wani shahararren shugaban wannan faculty din, sunan shi a Dr. Muhammadu Jarbid, shine shugaban Faculty of Specific Education na jami'ar Damanhur a Masar. Sannan akwai wani shi ma wanda yana da irin sunan Jarbid, sunan shi Muhammad Sa'adullahi Zakiyul Jarbidi Aljarbid, shi kuma yana cikin membobi na teaching staff na ita wannan jami'ar ta Damanhur din. So Jarbid shi ma sanannen suna ne, Larabawa suna yin shi. Da ya faɗi a Sheikh Ahmad Aljarandi Alfasi, shi ma Jarandi sanannen suna ne, Larabawa suna yin shi. Daga cikin waɗanda suke ɗauke da wannan suna a yankin Tunisia akwai minista na foreign affairs na Tunisia, wanda ya riƙe ministerial position ɗin shi daga 2020 zuwa 2023. A shekarar nan da ta wuce ya sauka, amma kuma ya sake samun wani mukami a ƙasar ta Tunisia. Sunan shi Usman Al-Jarandi. So Jarandi, Al-Jarandi sunaye ne da mutanen Tunis suke ambaton 'ya'yansu da shi, Jarandi. Ga dai wannan Minister of Foreign Affairs na shi Tunisia ɗin, sunan shi Usman Al-Jarandi. Alfasi kuma ai nisba ne zuwa ga garin Fas, wannan sananne ne ai. Da ya ce a Sheikh Alhaji Ahmad Al-Halfawi Al-Miknasi, shi ma Al-Halfawi suna ne shahararre da Larabawa suna ambata 'ya'yansu da shi. Daga cikin waɗanda suke shahararrun mutane da suke ɗauke da sunan Al-Halfawi akwai wani makarancin Alkur'ani, yana ma da murattal da ake saurara, sunan shi Sheikh Muhammad Al-Halfawi. Akwai kuma wani shahararren ɗan fim da aka yi irin tun zamanin da a Masar, sunan shi Nabilul Halfawi, sananne ne sosai. Ko a intanet ka rubuta Nabilul Halfawi zaka gan shi. To Halfawi din suna ne. Almikinasi kuma, Almikinasi ana nufin ɗan garin Miknas. Miknas, na jajje Miknas har ban san so nawa ba. Miknas babban gari ne, daga shi sai Fas, kusa da Fas ne. Idan ka bar Rabat ko ka bar Casablanca, duk ita inda ka fito ta wannan yankunan ba za ka shiga Fas ba sai ka zo ta Miknas. Jiha ce babba. To duk ɗan garin sai a ce masa Almikinasi. Ka gane? Da ya faɗi a Sheikh Ahmad bin Khalid Alkuwainini As-Sufi. Alkuwainini, Alkuwainini sunan gari ne Kuwainina a Jazair, Algeria. Gari ne cikakke, sunan shi Kuwainina. To duk ɗan garin da Larabci sai a ce masa Alkuwainini, ma'ana Sheikh Ahmad bin Khalid ɗan garin Kuwainina, birni ne a ƙasar Algeria. To wannan kenan. A Sufi kuma yan san me ake nufi. Sai kuma a Sheikh Al-Muqaddam Ahmad bin Al-Khalifatul Jaridi. To Jaridi din ne ake wa dariya. To shi ma Jaridi akwai wasu shahararrun mutane da suke da wannan sunan. Akwai wani malami a Saudiya, yana koyarwa a jami'ar Ta'if, kuma dan Ta'if ɗin ne, kuma har ma ya riƙe shugaba na menene za a ce kaman HOD na Arabic department na jami'ar, sunan shi Sami Jaridi. Sami Jaridi dan Saudiya ne. Idan kuma aka ce sunan wannan da ya faɗa a Sheikh Ahmad Dadushu Al-Musawi As-Samguni, nan Musawi ɗin sunan yanzu haka akwai wani shahararren ɗan ƙwallon Morocco, sunan shi Hamzatul Musawi, ɗan ƙwallon ne shahararre a Morocco. As-Samguni kuma nisba ne zuwa garin Abu Samgun, wani gari ne a ƙasar Algeria, Abu Samgun. To duk ɗan garin Abu Samgun As-Samguni ake ce masa. So wannan dai shine bayanin sunayen da yake ka kawowa, ba haka nan da kai kawo su ba, kawai dai mutane ne ba su wannan ba. Amma wannan ba ina kare shi cewa yana da labarurruka waɗanda ba su inganta ba, gaskiya yana da su sosai. Amma dai a wannan sunayen zaka iske sunaye ne kawai mutane ba su sani ba ne, shine suke ta wannan surutu surutu din. Allah ya rufa asiri. Da zaka iya ma, ni ba zan iya fitowa in yi wata magana don in kare shi ba. To amma inda zaka iya, zaka dan iya rubutu akan wannan, cewa sunayen da ake wa dariya ga yadda asalin su yake, kaza nisba ne zuwa ga gari kaza kaza, abin da ake nufi kaza. Dan Allah in dai zaka iya kaɗan yi ɗan rubutu akai, eh, ba laifi. Allah ya tafi.